Wannan zamani da muke ciki na hassada, ana yawan jifan mutane, ana musu sihiri. Aka ce jifa da Hausa kamar an jeho ma ko an turo ma aljani ya zo ya tare ma kasuwa, ya tare ma al'amura, aikin gwamnati, kujerarka, ko da yaushe baƙin jini ya zo ya same ka, komai dai ya taɓarɓare. To wannan alama ce ta sihiri. In muka duba Wahid Abdulsalami Bali Almisri a cikin littafin Sauƙaya, shafi na 68 zuwa 69, ai ya kawo alamomi 18 da mutum zai iya gane cewa an mai sihiri. Na farko dai za ka riƙa ganin ana bin ka da gudu, ko ka riƙa ganin mata da tsawon su yayi yawa ko gajartar su yayi yawa ko muni, ko ka riƙa watan kamar jin wani guri yana ma ciwo, ko kuma a je asibiti ai ta gwada ka, ai ta gwada ka da kwamfuta a rasa gane abin da ke damun ka. Shi ma wannan alama ce na sihiri. Alamomin suna da yawa. In muka sa nambobi na editing, mai yiwuwa wanda yake da matsaloli na sihiri ko wasu alamomi da yake ji bai gane ba zai iya biyowa, saboda in aka yi ta bayani abubuwan da yawa. Sannan muna ba da maganin sanyi. Akwai sanyi wanda yake in ya kama mutum zai riƙa jin ƙaiƙayi ko lokacin da ya yi wanka da sauransu, ko kuma wani lokacin ka ga yakan samu ma ƙafafuwansa ko hannuwa su ɗan yi kumburi kamar yadda ka san mai sikila. Akwai kuma sanyi da za ka samu shi kuma abin da yake lalata ainihin maniyyi yake na ɗa namiji ko mace, sai ka ga haihuwa ta gagara ko kuma ya tsinke shi ya zamanto kamar ruwa. Akwai kuma sanyin da za ka ga in ya same ka, za ka ga gabaki ɗaya in kana fitsari za ka ga yanayin fitsarinka ya canza kala. Sannan muna samun sanyi da yake riƙe ƙaho, ƙafa haka, wasu gaɓoɓi ya riƙe su ka kasa samun ainihin kuzari ko a ce watan kamar power ko ƙarfi na jiki, duk akwai wannan. To kowane irin sanyi ne muna ba da maganinsa, amma akwai kuma muna ba da na basir. Shi basir yawanci malaman likitoci da na zamani da namu abin da suke magana, abin da yawanci yake kawo basir, mutum ya riƙa cin abinci kuma ya kwanta ko da da rana ko da daddare. To sai ya zamanto ruɓewar da zai yi zai bar wani datti bayan ya ruɓe. Amma in kana ka ci abinci ka ci gaba da gudana kana tafiyar da al'amura, to in Allah ya yarda za a ɗebe ɓangaren wanda yake na dattin a zubar da shi, sannan kuma wanda yake na ƙwarai ɗin ya bi jiki, jini ya haura ya zama amfani a cikin jiki. Amma in dai za ka ci abinci ka kwanta ka yi bacci, to kakan samu basir. Musamman abincin da kake ci ya zamanto ba fruit ba ne, 'ya'yan itatuwa, ya zamanto maiƙo ne, to zai zamanto ka samu basir. Akwai mai tsiro wanda za ka ga wani lokacin ya sanya duburan mutum haka tana bullowa. Akwai kuma wanda baya tsiro, wanda yake kawai za ka ji da ka zauna ka zubar da wani ruwa ko jini, ko kuma ka je wurin yana ƙaiƙayi ko zafi. To duk wannan akwai magungunan da ake badawa a kai. Sannan jama'a, idan mutum yana buƙatar jama'a da kasuwa a cikin al'amuran da yake yi, in Allah ya yarda akwai abin da muke bayarwa. Jama'a, magungunan da muke bayarwa suna da matuƙar yawa, sai dai dama ba za ta ba mu ikon mu bayyano su gabaki ɗaya ba. Sannan muna da sabulu da muka yi creating ɗinsa, muka ƙirƙira. Wannan sabulu ne na dafa'i. Idan mutum ya yi amfani da shi, a ayoyi aka haɗa na dafa'i, suratu wannan ƙulhuwa, Falaki, Nasi, Fatiha da sauransu, da ayoyi da suka yi magana akan dafa'i aka haɗa aka yi wannan sabulu ɗin. Shi in kai amfani da shi, in ana ma sihiri bai kamawa. Sannan akwai sabulu na jalabi, wanda wannan sabulun na jalabi ne, in kana amfani da shi harkokin da suka tsaya, mutanen da suka daina kiran ka duka za su dawo. Shi amfanin shi kawai harkoki buɗi ya ta zuwa. Sannan muna da sabulun dafa'i da zuciyan Alƙur'ani, shine Surat Yasin. Mun sani dai Yasin qalbul Qur'an, Yasin zuciyar Alƙur'ani ne. To shi wannan da Surat Yasin aka yi shi, gashi nan. Sannan in ban manta ba, wannan na 5 liter ɗin shi kuma karya sihiri yake. Wannan karya sihiri yake. Duk inda sihiri yake da mayu da kambun baka da baki, kamar ka sayi mota ko ka gina wani ƙaton gida, ai ta baki ai ta magana, kai wane ya gina ƙaton gida, sai kaga kawai hawa yana samun ka. To insha Allah in kana amfani da wannan duk zai karye baki, turan mayu duka insha Allahu. Saboda haka wannan zan taƙaita a nan, saboda jama'a in na ci gaba da bayani akan magungunan mu da cututtuka da wasu abubuwa da suke da alaƙa da irin wannan zan cinye lokaci sosai. Duba da akwai gidan talabijin ƙila mai yiwuwa suna jiran mu, za a je a yi program a gidan talabijin, mai yiwuwa ƙila ba za mu iya samun lokaci da za mu yi mutane bayani mai yawa ba. Ɗan wannan taƙaitaccen bayanin ma Allah ya masa albarka. Kana da wata tambaya?
Eh malam, akwai tambaya.
Na'am.
Yanzu misali malam, ga wanda yake neman ka, bai kuma san inda zai same ka ba.
Na'am.
Shin ko za ka iya sanar da mu inda za a same ka kai tsaye in an taso ko ta wata hanyar sadarwa ko wani abu?
Idan mutum yana nema na zai iya samu na a unguwar Tsamiya Babba, layin da ake kira Kirfi, gidan kwano, gida mai namba 129, Gabas da ramin ƙasa, Geza Local Government, Kano State, Nigeria. A nan za a iya samu na. Kuma lambobin da muke amfani da su za mu iya faɗi, duk da dai za mu sa a editing. Akwai 08065723484, akwai kuma 081, ita kuma ta WhatsApp ce, 08103337187. Wannan lambobin za a iya samu. Sannan in aka duba a Facebook muna da bidiyoyi da muka saki, muna da shi a TikTok, muna da sama da bidiyo 20,000 a YouTube. Sannan tasha guda biyu muke da shi a YouTube, akwai Fassarar Mafarki TV, akwai kuma Magani Media TV, duk za a iya samun mu a wannan wurare ɗin.
To alhamdulillah malam, Allah ya saka da Allah ya saka da
To amin, amin, amin. اللهم قد ترى مكاننا وتعلم حالنا، لا يخفى عليك شيء في الأرض ولا في السماء، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاتحة.